Masu saurare, barkanmu da hantsi. A cikin shirin za a ji cewa kasuwannin hannayen jari a China sun soma samun tagomashi, haka ma darajar kuɗin ƙasar a yau Litinin bayan tattaunawar Geneva. Ƙasashen Qatar da Masar sun yi maraba da sanarwar Hamas na amincewa ta saki Ba'amurken da ta yi garkuwa da shi kusan kwanaki 600 a zirin Gaza. A Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari makarantar sakandare a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara.
Burna katanga sun shigo cikin makarantar nan, sun shiga kwatas ɗin malaman da ke karantarwa a makarantar nan, sun ɗauki mata uku da namiji ɗaya. Namijin ne ya tsaya yana jayayya ba zai tafi ba, suka halbe shi, kuma Allah ya mishi rasuwa.
To a kan sha'anin tsaron, 'yan majalisar tarayya na Arewa sun ce za su mara wa gwamnoni baya a kafa 'yan sandan jiha.
Mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo, su ne suke ƙasa, suke tare da al'umma, suke ganin ina ne mafita na kawowa ƙarshen tsaron nan. So duk abin da za su taso da shi, in Allah da mu dai masu ba su haɗin kai ne kuma masu biyayya ne, za mu tabbatar Najeriya ta samu tsaro.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya.